Kyakkyawan yabo a tarihin rayuwarsa wajen hidima wa masallaci. Allah ka rahamshe shi. Allah ka sa ya huta. Ko kuma da kuka rage, kuke da sauran aiki, Allah ka ba mu guzurin da su. Domin addu'a Allah ya baka tsawon kwana ba shi ba ne, sai in ka hada da mai amfani. Don gurin tsawon kwana kawai ba zai amfani ba, sai in Allah ya sa tsawon kwana albarka. Rayuwarka in Allah ya sa ta albarka, ko bai wato gajartarta, to ita ce mai amfani. Walau ishta alfan thumma alfain ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Wa mal mar'u illa ibn thara saba'i bi sallamin lam yakhruj. Da adam ba komai ba ne a face turba Allah ya bashi na duniya. Ko da mulkin ka ya kai zaka iya zuwa sama ka dawo, to ƙarshen ka turbayar, don ko ba za ta dawwama ba. Ta dawwama ita ce ta gobe kiyama inda za a kai shi. Allah ka kai mu gidan rahama, ka gafarta mana kurakuran. Wannan wata mai tarin albarka, fatan mu Allah ka karɓa mana ayyukanmu, ka sa mu dace da duk rahamar da ke cikin wannan wata. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, jiya mun aje a cikin sharhin wasu ayoyi wanda malam ya karanta mana, lokaci ya halinsa. To saboda saukin fahimtar inda muka sa gaba, a har kullum idan ba mu gama karanta sharhi ba, sai mu sake maimaita ayoyi, don kila wani a yau ne ya canki tashar da ake yin tafsiri, wani kuma yau ne ya zo filin. Don haka Allah ya ma bismillah. Fakharaja ala qawmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من كان من المنتصرين. وأتبع الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك من يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Allah nan muka aje, muka ci gaba da sharhi har a inda muka yi challenge din Annabi Musa a sallar Idi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyatar da ƙaruna a cikin dubban jama'a, ya baiwa Annabi Musa dama wadda bai taɓa ba shi irinta ba sai ranar, a inda ya neme shi ya ce masa, na baiwa ƙasa dama, yau tana hannunka, kana yin azaba wa wadda ya zalunce ka, kana iya rama kowa wanda ya zalunce ka a yau. Don haka nan sai yadda kai da ƙasa. A nan ne Annabi Musa Ya umarci ƙasa ta haɗe ƙaru, sanda ta yi step by step har hawa nawa, zuwa gwiwa, zuwa ciki, zuwa wuya, sannan aka shafe bakinta.
Zuwa kai. Allahu akbar.
To a lokacin da ake waɗannan abubuwan duka, ko baka yi tambaya ba, ya kamata ka tuna wani irin hali ne ya ƙaru da yake ciki. Tunda na kusa da shi da su daidai da'ira inda yake kawai ƙasa ta tsaki. Ƙaruna a wani lokacin, wa kana ƙarunu ya tadarra'u ilaihi fi hadhihi al-ahwal, fa cewa na tuba Musa, na tuba ka yafe ni, na tuba kaman rai, na tuba kaman agaji.
Waqa'atil waqi'a.
Fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya wahayi wa Annabi Musa yana cewa ma afza aka istarhamaka miraran falam tarhamhu fa bi izzati wa jalali law da'ani marratan la ajabtu. Allah ya ce wa Annabi Musa, me ya rikitar da kai, me ya rudar da kai, me ya ɗauke ma hankalinka? Wannan mutumin ɗan amminka ne, ɗan halar ɗan innarka ce, ya yi ta tuba yana kiran sunanka ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, maimakon ka yafe masa, amma baka yi ba. Yace to Allah ya ce wallahi ya Musa, da ko da tuntuɓen harshe ya yi ya mai da al'amarinsa gare ni, da ya yafe masa, da na yafe masa. To bai yi ba.
Gaskiya.
Kun ga gurbin tauhidi.
Mm.
Idan mutum ya rikice ya mance da Allah ya kama wani, to ya bata.
Mm.
Kamar yadda Ƙaruna ya rikice ya mance da Allah ya kama Musa, saboda ya san duk zunzurutun laifin da ya yi wa Musa ya yi.
A kan shi ne. Mm.
To kana laifi wa ɗan adam, amma kuma jikin laifin da kake wa ɗan adam ɗin nan daidai wannan lokacin kayi wa Allah laifi. Ai shi ya ce ka tsare hakkin ɗan uwanka ko? To sai ka mance da wannan kake cutar da shi, to ka yi laifi wuri tudu biyu, ka yi laifi wa wannan mutum ɗan uwa naka, kuma ka yi laifi wa Allah wanda ya hana ka yi ka yi. Sai suna da bambanci wajen yafiya. Duk zaluntar da ka yi wa wato wa ɗan adam, to Allah bai yafe maka hakkinsa. Amma duk laifin da ka yi wa Allah, to sai ya yafe ma hakkinsa. Ɗan adam kuma sai a inda ka je ka same shi cewa ne. Da Ƙaruna ya roki Allah ya yafe bai, ya agaje shi, ya kuɓutar da shi daga wannan halaka, daga baya baya ya yafe masa.
Mm.
To ya dawa inda babu yar,
Eh.
ya koma yana cewa Musa. Allah kuma ya ga wa Annabi Musa wannan magana da Ƙaruna ya yi tuntuɓen harshe ya kira Allah, da Allah ya yafe masa. Na taɓa karanta wani abu wanda Annabi Musa ya cige wani mutumin yana bauti ya sana aghisni ya sanam sa'idni ya sanam aghisni ya sanam sa'idni ya sanam. Annabi Musa ya tsaya yana ta kallon sa, mutumin nan bai tafi ba, yana aghisni ya sanam, sai ya yi tuntuɓe harshe ya ce aghisni ya samad. Sai Allah ya amsa masa addu'arsa. Annabi Musa ya ce ya Allah, mutumin nan tun ɗazu nake tare da shi, sanam sanam yake ambato, yanzu tuntuɓen harshe fa ya ce samad, ga shi ka biya masa bukatansa. Shine Allah ya ce ya Musa, wa illam ajibhu famani samad.
Mm.
In ban amsa masa addu'ansa ba, wane ne samad ɗin?
Allahu akbar.
Babu wani samad ɗin ba ni ba.
Babu.
Har da tuntuɓen harshe ya yi, duk da haka na amsa.
Mm.
Allahu ghafurur rahim.
Mm.
To kaga yayi kama da wannan. Da Ƙaruna ya mai da al'amari ga Allah, da Allah ya karɓi tubansa. Thumma qala, bayan wannan abin ya faru, Qala banu Isra'ila innama fa'ala dhalika liyarisa malahu. Fada Allah hatta khasafa bidarihi wa malihi. Bayan an yi wannan dambarwan an gama ba, an yi sallar idi a koma gida. Kai, bani Isra'ila. Allah ya sauke.
Amin.
Yahudu ko ba ku. Maimakon wa'azi, Ƙaruna ya halaka a idi bai dawo gida ba. Abin hawansa sai dai dawo da shi aka yi. A sakamakon addu'an da Annabi Musa ya yi. Maimakon a fahimci shi ne ya zalunci Annabi Musa, sai gari ya ɗau ɗumi cewa ba ga irin ta ba, ya halaka da ɗan uwansa. Ba abin da ya ja mai wannan banda talauci, don ya gaji dukiyarsa, don ya ga ya fi shi kuɗi. Ka ji wata magana. Wannan matsalar da Annabi Musa ya samu labari sai ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, kar ka bar kwandalan Ƙaruna a doron ƙasa. Kwandala. Kar ka. Shi ne Allah maɗaukakin sarki fa hasafa bidarihi al-ard. Ƙasa gabaki ɗaya ta shafe gidansa, dukiyarsa, inda ya ba da bashi, inda ya ba da aje a sayar a maido masa da kuɗin. A duk inda yake da branch, branch, branch a lokacin, babu ragowa alamar dukiyar Ƙaruna, ballantana ma magada su gada. Ba magana ta kare ba. To ina batun cewa don ya gaji dukiyar ya sa ya halakar da shi. Shi kullum ɗan adam ba ka iya mai, ba za ka iya masa ba. Sai dai kawai duk abin da za ka yi, ka yi don wa? A gaba ya taɓa gaya wa ɗansa, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Amma don kada a yi magana, wannan ba za ta taɓa kuɓuta ba. Ya ce, amma bari nuna ma duniya. Ya fito da ɗan da jakinsu suna tafiya, suka sa jakin a gaba. Suka wuce daban wasu mutane suka ce, oh, ga wani tsoho dattijo, saboda tsabar son dukiya jakin ma ba a iya hawa. Bayan sun wuce ya ce, ka ji abin da wannan suka faɗa? Ya ce, eh. Ya ce, to hau. Ya shige gaba yana ja. Suka je suka samu wasu mutane suka ce, oh, Allah da ya sa wasu son yaya. Duk wannan dattijon ya ɗora ya ɗansa.
Yana tafiya.
Shi yana tafiya a ƙasa. Sai wannan, ka ji abin da suka faɗa? Bayan sun wuce ya ce, to sauka bari hau. Da ya sauka, dattijon ya hau, ɗan na tafiya. Suna tafiya suka iska wasu mutane. Ya ce, oh, oh, dai wani tsoho mara tausayi. Maimakon ya sauka, ɗan wannan yaron ya hau. Sai ya zama to shi ne ke kan jakin. Tukub tukub da shi. Bayan sun wuce ce, ka ji abin da suka faɗa? Ce, eh, to yanzu me dabara? Ɗan ya ce, to duk mu hau. Duk suka hau jakin suke tafiya. Suka iska wasu mutane suka ce, oh, oh, Allah da ya sa wasu rashin tausayi. Yanzu wannan jakin dukansu za su hau. To bayan sun wuce suka sauka, ya ce to me ya ce, tambayi ɗan ya ce, to yanzu me abin yi? Ya ce babu. Ya ce to abin yi, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Ne to ba zai yiwu ba. Ta inda duk ka fito da kaza. Amma kai in don Allah ka yi, sai ka zauna lafiya. Tunanin ba. Kila. Amma ni nakan ba da misali da haka. Wato a hakkin rayuwa wanda ke kai mutum samun rahmar Allah a duniya wanda za ka yi ka shiga aljanna, a cikin kashi 100 bayan tauhidi sai ka iske kashi 70 ko 80 hakoki ne tsakaninka da 70 ko 80 sai ka iske ba hakkin Ubangiji ba ne, hakki ne tsakaninka da halittun Ubangiji. In an ce kar ka yi kaza, misali, in an ce kar ka yi sata, dukiyar Allah za ka sata ko na ɗan uwanka? In an ce kar ka yi ƙarya, ma wa za ka yi wa? Wa Allah ko wa ɗan uwanka? Ko uwar wani, ko ƙanwar wani, ko yar wani. In an ce kar ka zagi wani, Ai wani ne zaka zaga. To da Allah zai halicce ka ya aje ka a doron, wato a dokar daji inda baka ganin kowa baka ganin komi, sai ka ga to ina addini yake, ina ayyukan su, ina haram, ina halal, ina yi, ina, sai ka ga ba su da yawa ko kuma sam sam babu su. Don in ka ɗebe tauhidi, yadda da Allah, sauran ayyukan duk da ɗan adam yake yi don samun rahamar Allah tsakaninsa da 'ya'yansa, tsakaninsa da abokanan hulɗarsa, tsakaninsa da na sama da shi, tsakaninsa da na ƙasa da shi, a nan aljannan take ta yawo. In ka kasa samo ta a nan, to ba inda wallahi ba inda za ka je ka samo ta. Da'ira islamiyya take da daɗin zama kuma take da wahalar sha'ani. Domin me? Saboda idan ka ga mutum ya samu ɓacin rai, ranka bai ɓaci haka. Idan ka ga mutum ya samu farin ciki, to wani ne ya faranta. Idan ka ga mutum ya samu damuwa, wani ne ya jefa masa wannan damuwa. To sai ya zamana shari'a ta hana ka jefa wa ɗan uwan, haramun ne. Kai hatta wasan banza ka tsoratar da mutum, zuwa daga cikin abubuwan da mai aron ya zana akwai tsoratar da musulmi. Wifihi wannan haramun ne. Dabbar da Allah ya ce halal ne ka ci, ya ce fa idza qataltum fa ahsinu al-qitlata falyuhidda ahadakum Kaga ta dabbar da zaka ɗauka an hana ka da kudun wuka, ku riƙa wasa wuka kai ku in za ku yanka.
Dhabihatahu.
Muna fata ga idan ka dubi irin waɗannan abubuwan sai ka fahimci rayuwar ɗan adam 90% na neman aljannarsa yana cikin ‘yan wanda yake raye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda duk ya tafi lahira ya bar kyakkyawan suna a cikin ‘yan uwansa makwabtansa, to aljanna ta wajaba gare shi. Haka nan wanda duk ya tafi lahira ya bar mummunan suna a hadisi na ana karanta mana shi ko da yaushe, ko ba san shi ba, almajirai yake ana zuwa wa'azin ƙasa, ana zuwa na local government, ana zuwa na rasa kai, ana zuwa ma na juma'a. Ko malamai na karantar da mu wannan domin me? Domin duk don mu zamanto masu fahimta, masu taka tsantsan, saboda mu gudu tare mu tsira tare. ثم أعقب المفسر الفرق وذلك مما كسبت أيديهم. Anan sai bayani ya taho, wannan kamata ya ce ƙultu yadda aka ba mu labari Allah maɗaukin sarki ke halakar da waɗanda suka saba wa Allah, abokanan gaban musulunci, wato hasfun ne fardiyun, don ƙaruna shi kaɗai aka halakar. Duk wani mai bin ra'ayinsa ko mai jin daɗin zama da shi ba a taɓa shi ba. Don me? Domin ya wa'azu. To amma mu a yau mu saba wa Allah, wato idan Allah ya tashi aiko musu da annoba da bala'i, sai ka ga ɗaruruwa ne ko dubbai ne suke halaka. Wato episode na tsunami shekaru kaɗan baya ba nesa yake da kai ba. Waɗannan mutane wato fasikai. Yau idan ka je America, irin gidajensu na rawa na disco disco, idan aka fara zana maka waɗanda Allah ya sauko da bala'i a kan, in ka koma Ingila haka, in ka koma ƙasashe shi kuma yana nan. Ka ga duwar watsu suna aman wuta, ka ga birni, babban birni ya kai ya kawo, ya yi biyun Gombe. Allah ya narkar da wannan birnin gabaki ɗaya saboda duwatsu sun yi aman wuta, mutanen garin duk sun tashi ko ma sun halaka. A wannan zamanin ake irin wannan. Kaga wannan hasfun ne, hasful jami'i, lam yakun hasfun fardiyyan, hasfun ne na al'umma masu ɗimbin yawa Allah ke halakar da su. Limaza? Liyatadarra'u, don kaskantar da kai a koma ga Allah. Amma ina Iyaka kawai sai ce 'yan kimiyya dama sun yi hasashe shekaru 40 baya ko 60 baya ko 80 baya an taɓa yin irin wannan. To tun da an taɓa yin irin wannan, sai ne ba yanzu aka yi ba. Ashe an taɓa yin irin wannan, ba kai abin ya shafa ba, kai yanzu da kake raye kai ne ake cewa kai hattara kar abin ya shafe ka. Domin a riƙa nazarin baya ba shi ne zai ba da imanin abin da zai taho gaba ba. A riƙa a yi nazarin baya don a yi imani abin da zai taho gaba don a guje shi. Ai Allah ba a nuna masa da tsara. Domin me? Shi ke kare addininsa. Wanda yake ganin cewa zai yi wasa da addini, to gashi ga addini. Zai wani ya ce, a to ai ga wasu annanan suna sharholiyar suna kaza. Akwai bambanci da wanda bai yarda da musuluncin ba. Wanda bai yarda da musuluncin ba, amma wanda ya yarda da musuluncin sannan ya yi wa musuluncin na rikon tsakainan kashi, to babu shakka azabarsa daban take, hukubarsa daban take. Allah ya sarki ya samu gane, ya ɗora mu akan daidai. Aya ta gaba, Allah na cewa tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Man ja'a
الحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة إلا ما كانوا يعملون. عليك القرآن لراد معاد قل ربي يعدل مبين.
Ya
Allahu akbar.
Tilka darul akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato wancan shine fa gidan lahira. Aljannata ba'idan lillazi yata wallahu alquran, ya aza aljanna a bace wadda take nesa li'azmati sha'ani, saboda girman lamarin aljanna. Tilka darul akhirah, lahira. Gidan duniya ga sanan muna ciki ko alwa lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Gidan lahira Allah ya ware wannan gidan ga wanda ba sa bukatan ɗauka a duniya kuma ba sa bukatan ɓanna a duniya. Uluwan a nan bi ma'ana takabbura, girman kai. Kamar in ya mutu ba ƙasar za a tona a sace ba, ai kaga baya tuna lahira. Mai ɓanna a bayan ƙasa, in an ce masa ya daina, ya riƙa kallon ka kaman kai ɗin nan dama ce baka samu ba, da kayi fiye da abin da yake. Allah subhanahu wata'ala ya ce to duk wanda Allah ya ba shi, to sai ka same shi a duniya mutumin kirki ne, bai ɗauke ta wata ababa ce na a zo a gani, bai fifita ta akan addininsa ba. Kaga duk wanda akan addininsa shine wanda baya iya fidda dukiya ya yi zakka, shine baya iya fidda dukiya ya yi taimako, shine shi kuma yana koshe, shine wanda yake duk tattalinsa ya idu shaidanul fakara, dukiyarsa yana gudun talauci. Kaga to nan kake ganin bajintansa da gwanintansa. Wal aqibatu lil ƙarshe wanda yake na ƙwarai, wanda ake samun rahama, wanda wato tana ga wanda yake jin tsoron Allah. Duk wanda Allah maɗaukin sarki ya taimake shi, ya ba shi nasara, ya ba shi sa'a, ya yi ayyuka, ya sadu da Allah yana da ayyuka kyawawa, falahu khairu, zai ba shi ninki fiye da abin da ya yi a duniya. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ko ya taho da mummuna, na amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malu.
Lokacin ko kuma daidai da irin abin da ya aikata na mai laifi. Wato yadda misalin yake,
Sun tafi kenan.
kyallaye ne guda biyu farare a hannun hagu.
Su ma sai sun
Idan ka yi wannan baƙin kyalle ne na farin kyalle ne na hannun hagu.
kammala wannan za a yi shi sa.
Idan ka yi kyakkyawan aiki a baƙin kyallen nan sai a watsa maka fararen ɗigo. In ka yi aiki mai kyau ɗaya sai a watsa maka guda 10 kuma fiye da haka. Wannan ko idan ka yi aiki mai muni guda ɗaya, ɗigon baƙin guda ɗaya, farin nan har ya zama to baƙi. Ɗaiɗai fa ake jefa har ya zama to fari ga wanda Allah ya ba shi kyakkyawan da suke nagari. Allah ka sa baƙin ƙyallen mu mai da shi. Na.
Muna sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin shugaban majalisar malamai ta jihar Filato da tare da alaramman sa Hafiz Yahuza Muhammad Bauchi Galadiman Birniwa. Allah ya ƙara sarauta. To akwai sanarwa kafin malam ya ci gaba. Na farko, kamar yadda aka saba, insha Allah za mu fara neman taimako a wannan mataki. Ya nesa da kusa domin neman taimako. Jama'a, mu taimaka, mu taimaka fi sabilillahi. Gashi kamar bai fi awanni ba mu ikon taimakawa. Sa'annan sanarwa na biyu, akwai mai motan nan, ga noman motan nasa Gombe YDD 3, cewa ya bar fakin lajinsa a buɗe. Saboda haka ya ƙoƙari ya je ya kulle wannan fakin lajin. Motar kuma tana kusa da Sudaniya. Da fatan ya ji wannan sanarwa. Sai na ƙarshe, akwai littattafai waɗanda malum wannan ƙungiya suka wallafa. Akwai littafi guda biyu na Malam Salihu Alburhan wanda ana nan yan agaji suna zagayawa da shi. Saboda haka jama'a, a sai wannan littafi a yi guzuri da shi, akwai abubuwa masu amfani a ciki. Sai kuma littafi na Malam Ukasha Hamza Abubakar Jingir, shi ma akan abun da ya shafi suna tallata shi, da kuma wannan jarida tamu ta Sahalan, ita ma ana zagayawa. Da fatan jama'a za a ke duba waɗannan abubuwa domin samun karuwa. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu.
Alhamdulillah, kamar yadda muka fassara waɗannan ayoyi, idan muka dawo kan sharhi gurgudun hali, wa qala Ali radiyallahu anhu fi ma rawahu Ibnu Jarir wada min shiraki na al sahibi
Ko ya gani?
fa yadkhuluhu al-fahr qawluhu fa yadkhulu fi qawlihi ta'ala tilka ad-dar al-akhirah. Ali ibn Abi Talib ya ruwaito cewa, ko kuma yana daga cikin asar wanda Ibn Jarir ya tabo da shi, wato daga cikin abin da aka ɗauka ba takabburanci ba ne, shine za ka iske mutum igiyan takalminsa yana son ya ga cewa tasa ta fi ta kowa kyau.
Umar Yusuf.
Shin wannan yana shiga daga cikin tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad? Akwai takabburanci a ciki. Idan na je Saudiya na sayo takalma wanda duk Gombe babu wanda yake da irinsu, ina takawa daidai, akwai takabburanci a ciki. Ko kuma idan na je Faransa ko mun je workshop a Dubai, na ga wani mai shi na je na sayo, nan ma yana shiga cikin ƙarƙashin waɗannan na takabburanci. To inna mal a'malu binniyat wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Idan ka yi haka domin ya zamanto a riƙa nuna ka da yatsa kai ne kaɗai mai abu kaza, to wannan ka shiga ciki. Amma idan ka yi haka akan cewa wa hadha ma'mulun ala ma idza arada bi dhalika al-fakhra wa at-tatawul ala ghayrihi fa inna dhalika madmum, kamar yadda na faɗa jiya.
Kamar yadda shi Ibn Kathir yadda ya faɗa a cikin tafsirinsa, wannan sharhin da na yi. Amma in ba ta wannan fiskan ba, to babu komai. Kama tabbata fi sahihai an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala innahu uhiya ilayya an tawadau hatta la yabghi ahadun ala ahad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an man wahayi akan cewa ku yi tawazu, ku yi kaskantar da kai har a kai ga matsayin wani ku baya nuna jiji da kai akan ɗan uwansa, wani ku baya iya nuna ɗagawa akan ɗan uwansa. Duk abin da kai na fariya ko na isuwa, ai kai ka sani. In kuma kayi ne kawai don ado, jin daɗin abin nan. Don haka a har kullum abin da za ka yi na takabburanci ko girman kai ba sai an gaya maka ba, kai ka fi kowa sanin kanka, kuma kai ne mai hukunci wa kanka. Wa amma idza ahabba zalika limujarradil jimali fa hadha la ba'sa bihi. In mutum ya yi haka, misali ka sayo hula wadda take mai kyau, ko ka sayo yadi mai kyau, ka yi ɗinki mai kyau, ko ka sayo mota mai kyau, ba wadda take ta alfahari ba, to wannan kuma ba a lissafa ka a cikin wanda suke almubazzarai, ko ba a sa ka a cikin waɗanda suke fangima, suke nuna ɗagawa da jiji da kai da nuna cewa suna da dukiya. Wa kasabata فيما رواه مسلم وأبو داود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فقال رجل: إن الرجل لا يعجب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا. فقال: إن الله جميل يحب الجمال. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan hadisi, ba mai shiga aljanna wanda yake in za a iya samun daidai da wato ƙwayar komayya na girman kai a cikin zuciyarsa. Sai wani mutum ya ce, ya Rasulullah, yau idan mutum ya zama to shi kuma abin da Allah ya sa masa son sa a ransa shine yana son ya ga cewa ya sa tufafi mai kyau, ya sa takalma mai kyau, mu haɗa da yanzu ya shiga mota mai kyau, ya zauna a cikin gida mai kyau, wannan duk yana shiga ciki. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ai Allah wato mai kyau ne, don haka nan yana son abu wanda yake mai kyau. Kaga a ce ka zauna dukun dukun cikin datti ko wannan ba sifa bace ta takawa ta tsoron Allah, ba sifa bace ta walitaka. Abinda Allah yake so tsafta, abin da Allah yake so komi naka ya zama to tsaf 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 tsaf. Gidanka in an zo a ga alamar cewa wato akwai tsafta, tufafinka akwai tsafta, motarka akwai tsafta, ofis ɗinka akwai tsafta, ɗakinka akwai tsafta, abincinka akwai tsafta.
Allahu akbar.
Annizafatu min al-iman.
Min al-iman.
Tsafta na daga cikin imani, amma ka zamanto gada na Allah ya sauke ba ka ganuwa.
Ya ce wayyo.
Don haka nan alkibaru badrul haqq wa ghabtun nas. Abinda ake nufi da girman kai shine mutum ya riƙa nuna isa da fangima da kuma mai da mutane ba kowa ba. Wa kana Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu yuraddidu hadhihi al-aya hatta qabada ruhahu: tilka ad-dar al-akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wannan aya ita ce Umar ibn Abdul Aziz har ya koma ga Allah yana karanta ta. Domin me? Saboda aya ce wadda take in dai har ka karanta ta, ka fahimce ta, ka gano me take ɗauke da shi na ma'anoni, ya zamanto ya ratsa gaɓoɓinka, to babu shakka za ka samu rayuwa wadda take mai inganci, za ka ji daɗin rayuwarka. Domin duk wani abu wanda zai taso ma sai ka gano cewa a to kan zamiya da lalakuwa na duniya ya ɗebe ka, kamance da abin.
Da Allah madaukakin sarki ya iba ma ya azaba na rayuwar lahira. Inna hakika wanda ya wajabta ma alqur'ani, ya Muhammad, wanda ya saukar ma da alqur'ani sallallahu alaihi wasallam, laraduka shine mai maido da kai ila ma'ad, zuwa ga mahaifarka. Wannan sau tari wani lokaci sanin asbabun nuzul yana taimakawa mai fassara alqur'ani ya yi fassara daidai. Bayan Allah ya wajabta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yin hijira daga Makka zuwa Madina, su biyu ne kuma sun kasa bin hanya saboda me? Tsoron ba suna bi cikin duwar wuta. Har suka gano cewa sun fa bar gari, dole a ɗau mataki. Wanda duk ya samu daman zuwa da kansu yana da raƙumi 100. Ya yi ɗamara, ya ɗau takwabinsa, ya bi baya, ya iske su, ya ba zai iya sare kan ɗaya daga cikinsu. Jikinsa ya mutu. Sai Annabi ya ce masa, ya Suraka, na san abin da ya sa ka biyo mu, sha'awar samu. Ya ce ya ƙwarai haka ne. Ya ce to aiko. Ya to ni yanzu abin da baya fi damu na Muhammad, in koma Makka in ce taho da kanku ba za a karyata ni kuma yanzu yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Abubakar, tun da rubuta mai takardar cewa nan gaba musulunci zai ci Kisra, Rum,
Farisa.
kambun sarautan wannan masarautan a ba da kuma 100. Aka rubuta, ya karɓi takarda, ya sa aljihu, ya dawo, bai cewa kowa komai ba, shi dai kawai yana ganin ikon Allah. Abubakar ya zo ya halifanci ya wuce, Sayyidina Umar ya zo ya halifanci. A zamanin Sayyidina Umar ne aka shirin aka ci Farisa. Sai ya ce ina Suraka? Ya ce gani. Ce kana da wata magana masaniya tsakaninka da manzon Allah? Ya ce eh. Ya ce menene? Ya ce ga takarda. Sai miko da takardar. Sai na Umar da ya karɓi takardar ya karanta, ya ce sadakar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗauki wannan hubban ta sarautan ku bashi. Mallakan wannan ya fi mai mallakan raƙumi 100 a dacen a yau. To ba wannan shine sababin nuzul na wannan ayan ba. Abin da yake sababin nuzul na wannan aya shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar suka kama hanya zuwa Madina, da yake ba hanya suke bi ba, cikin daji suke bi, har suka zo suka fada wani wuri ana kiransa Juhfa, tsakanin Madina da Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kansa ya fuskanci inda Makka take. To kun san abin da Filani ke kira taku. Kun san taku? Abin da yake taku shine mahaifanka in ta kama ka sai ka ji ba ka iya barin wurin. To sai sha'awan taku na wannan, wato na Makka, ya kama shi. Begen mahaifansa, na aka haifi mahaifinsa, na aka haife shi. Yau ga shi ya kai shekara 50 da wani abu, dole ya bar wurin. To shine damuwa ta kama shi. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Wanda ya wajabta ma saukar da alqur'ani kake karantar da mutane a matsayin wahayi, to shine wanda zai sake maido da kai wannan gari da kake sha'awan dawowa Makka. Shine Allah madaukakin sarki ce qul rabbi a'lamu man ja'a bil ga ya musu Ubangiji na shine wanda yake mafi sanin wanda ya zo da shiriya da kuma wanda yake cikin bata wacce take bayyananna. Wannan uslubu da'awa ne na bad'ul Islam. Bai kai tsaye ba, amma sai ka ba su wato abin nan uslubi wanda yake na mai hankali zai iya ganewa. Allah wanda ya zo da abin da yake daidai kuma shine mafi sanin wanda Ya zamanto ya zo da abin da yake ba daidai ba. Kamar kana faɗa da wuri ne, kafin a jima sai kwashe ka da mari, sai ka shiga cikin. Allah shi ne ya san wanda ya fi zalunci. Ai shi wanda ya mare ka wannan a ɓoye ba ne. Eh, akwai marin da za a maka a ce don me ke ce ku tambaye shi, ku tambaye shi. Bai ba zai iya bayani ba, saboda ya sha marin ya yi haƙuri da marin ya yi bayani. Allah ya sauke. Ƙara mashi gaba. Wa ma kunta.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب.
Na.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن مع الله إلها آخر.
Mm.
لا إله إلا هو. كل شيء له الحكم وإليه ترجعون.
Ai, Allah ya saka da.
Sura ta ta'ala yana ta tarju an yulqa ilaykal kitab kafin wahayi ya fara sauko ma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba ka lissafin cewa ka cancanta a yi ma wahayi a sauko ma da alƙur'ani illa rahmatan min rabbik, rahama ce daga wajen ubangijinka. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kansa baya lasafta kansa a cikin waɗanda za a ba su wahayi, cewa in dai da dimokuraɗiyya ake yi, zaɓi za a yi, ai da an saukar da wahayin nan ɗaya daga cikin mutanen garuruwa biyu, ko da wanda yake Ta'ifa da wanda yake nan Makka, sai zamanto ba ɗayan biyu. Allah ne ya zaɓo kayansa, ya zaɓo shi maraya, ya zaɓo shi maras komi, bai da dukiya, sai dai kawai ya zaɓo shi daga cikin gida mai daraja, daga gida wanda ba a san su da wato ɓacin suna ba. Kaga a ce a nan dukiya da sarauta ba ita bace, kyawawan ɗabi'u da halaye su ne. To nan ne Allah ya zaɓo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka zamanto mai taimakawa waɗanda suke kuma kafirai. Kaga ana Allah na nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallam yadda asalin inda aka taso na manzonci da wahayi, sannan kuma yana gargaɗinsa akan duk sassaucinsa, duk wata irin leniency ɗinsa, inda an ce wannan kafiri ne to kare raga masa, domin fa innahum la imana lahu. Wallahi kar ka bashi dama, dama ɗai idan ka bashi to ka halaka.
Mm.
Allahu akbar. Allah ji kan manyan arewa mu, ba don wasu su sun mutu ba. Wani ke ba da labari lokacin da Babangida zai ba da mulki, ya sami wasu daga cikin manya-manyan 'yan arewa, ya ce za ku ba da mulki wa kuka ɗora mana? A to ai mu yanzu tun da mu aje jaki ba ruwanmu. Ya ce a ai jagoranci kan duk lalacewa, kar ka bari ka rasa ɗaya daga cikin uku. In hakan ya gagara to ka sa mai yi, in na biyun ya gagara to a yi da kai.
Haji.
Ƙwarai ko yau Democrat Day ko yau ranar demokradiyya ce ko?
Mm.
Haka ne?
Haka ne.
Yau 29 ga watan 5. To demokradiyyar mu hamshakin ɗan arewa, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, ya faɗa. Mulki in so samu ne ka yi,
Mm.
idan ya gagara ka sa mai yi, idan hakan ya gagara a yi da kai, idan ka rasa ɗayan uku to sai ka zama to sisiyar shara.
Sai a yi ba kai, sai a mance da kai. To duk lokacin da anna suka musulmi ciki, to ina tabbatar ma da cewa babu sauran masallacin da zai tsaya da abin nan da ginshikinsa a ƙasar wanda yake da bakin wa'azi ko magana. Babu wata makarantar islamiyya da za ta sha, babu wani musulmi da zai ce wani abu a yi ko a bari. Saboda me? An ba su rabi ma su nake ya aka ƙare. Ballatana a ce su ne wuƙa da nama, kai baka da bakin cewa. Zai yiwu? Zai yiwu ka ce, a to ai duk rintsi duk wahala, yaushe za a kawo mana wanda yake daga kudu, wanda yake ba musulmi ba, ya zama to gwamna a Gombe, ko ya zama to gwamna a Bauchi, ko ya zama to gwamna a Jigawa, ko ya zama to gwamna a Kano? Wallahi sai hakan ta faru. In dai an ce ba musulmai ba ne ke da bakin cewa, hakan sai ta faru. Kana ji kana gani, domin baka da bakin cewa. Ƙasar ka ce, arzikin ƙasan kunne, komai na kunne, sai ya zamanto ba ku da abin da za ku faɗa. Yanzu ku dubi sarakunanmu, tutocin Shehu na musulunci, suna da bakin magana? Sarki yana buɗan baki sai a haɗa shi da ciyaman ɗin local government ɗinsa. Sai a haɗa shi da local government, ciyaman ɗin local government ɗinsa. Shi kaɗai ya ishe shi. Saboda me? A provisions ɗin constitution babu bakin su ciki. Ba abin da za su faɗa ciki. Iyaka kawai idan wata ya ƙare, allocation ɗin da ake baiwa ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashin masarautarsa, na faɗa ko a yi ko a bari, babu. Don me? Saboda dasisar da aka shigar tun wajen tsara constitution kuma mutane ba su gane ba. Ake tafiya a haka, kuma duk majalisu har yanzu an kasa gyara irin waɗannan abubuwa. Allah ya kawo mana zamanin da matasa majiya kaifi waɗanda suka sha sunna za su shiga majalisu na jiha da na tarayya su yi face-face da abin da yake tsarin turawa su mai da shi musulunci.
Ya ƙara lafiya.
Muna nan da a demokuraɗiyyar dai, a tutar demokuraɗiyyar.
Insha Allah. Insha Allah.
Ha? Ai demokuraɗiyya gari ne. In ka ga dama ka yi tuwo ko ka yi kunu a sa, ka ga dama kuma ka yi abin da su suke sha can da shi.
Kaji.
Allah ya sauke.
Amin.
Kamar alkama ce. Ai ana biredi da alkama.
Ana yi.
Ana kuma wani abu ko?
Eh.
Da alkama.
Ana yi.
Wanda ba sai na faɗa ba. Amma duk da alkama ce. To haka dimokuraɗiyya take. Dimokuraɗiyya alkama ce. Kana iya abin halal da shi. Dawa ce kuma jar dawa. Kana iya abin halal da shi, kana iya abin haram da shi. To inda muke da yawa, muke da rinjaye, muka gane sunna, mu ɗauki dimokuraɗiyyar, mu bugi kafirci da dimokuraɗiyya, mu raya musulunci da ita dimokuraɗiyyar. Amin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala yasuddannaka an ayatin lahi. Kada a kare ka, a hana ka bayyana ayoyin Allah, ba'da iz unzilat ilayka, bayan an sauko da su gare ka, wa takunanna minal mushrikin. Kar ka zama to cikin waɗanda suke masu shirka. Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar. Kar ka kira wani ka haɗa Allah tare da shi. La ilaha illa hu. Ba wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Kullu shay'in halikun illa wajhu. Kowane irin abu mai wucewa ne, mai ɓacewa ne, sai zatin Ubangiji. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Kuma shi ke zartar da hukunci. Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda.
Amin.
Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, asdaqul kalimati qala ash-sha'iru Lubayd. Wato duk wani abu wanda yake, wato in ba Allah ba, ka fitina tun zamanin jahiliya. Yace duk abin da yake ba Allah ba, to aikin banza ne. Kuma duk wata ni'ima ta duniya, to za ta kau. Duk wata ni'ima ta duniya za ta kau. Ka duba, tun zamanin jahiliya Allah ya ba da tauhidi irin wannan. Sai dai tauhidin da ba sa amfani. To ina kai a yanzu wanda tauhidin zai ma amfani in ka yarda? Duk wata ni'ima za ta kau. Ni'imar dukiya za ta kau. Ni'imar lafiya za ta kau.
Ni'imar mulki zai kawo, duk wata ni'ima zai kawo. Saboda haka nan sanin cewa zai kawo ɗin nan, wannan shine fassarar ayan nan, kullu shay'in halikun illa wajhu, komai mai kawwa ne sai zatin Ubangiji. Lahul hukmu wa ilayhi turja'ul umur. Al'amari gare shi yake na hukunci, kuma al'amari gare shi yake ake maida, wato gare shi ake maida al'amari ga komai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka samu cika da imani. Ana za mu aje aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, mun saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Dr. Hassan Abubakar Dikko, shugaban majalisar malamai ta jihar Plateau, tare da Hafiz Yahuza Muhammad Bauchi, Galadiman Birniwa. Allah ya ƙara taimako. Insha Allah za mu yi matsaya a nan, sai Allah ya kai mu gobe za a ɗaura. Kafin mu kira wanda zai gabatar da addu'a, ana sanar shugabannin anguwanni na Gombe Local Government cewa insha Allah gobe za su yi zama da misalin ƙarfe 9 na dare a cikin makarantar Jibwis. Muna fatan Allah ya kai mu 9 na dare insha Allah. Sannan kuma sai masu neman addu'o'i. Wannan yana cewa Allah ya gafarta malam, ina fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ina roƙon wato ‘yan uwa musulmai su taya ni da addu'a, ‘yata ba ta da lafiya da sauran marasa lafiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ba su lafiya. Wannan kuma tana neman bayan gaisuwa zuwa ga malam, tana cewa malam ina neman a taya ni da wato addu'a, ina neman aihuwa, Allah ba ni aihuwa mai albarka. Da sauran dai masu bukatu na yau da kullum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mana. Sa'annan daga ƙarshe muna ƙara kira ga masu rubuto takarda, ya kamata a samu takarda cikakkiya a rubuta tambaya ko kuma abun da za a rubuta. Domin wannan yadda local government za a kai na ga za a samu takarda mai kyau. Amma kaga da yake harka ce ta addini, takardar kamar na abun nan kulla kosan yaro, Allah ya sauwaka. Yanzu za mu kira shugaban malamai na Bolari Yamma, Malam Lawan Ɗanladi, ya zo rufe da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا الله muna roƙonka malam da yake karantar da mu tare da alarama, Allah ka ƙara musu lafiya, Allah ka ƙara musu taimako. Masu san wannan ƙungiya, Allah ka gafarta masa tare da malamin sa na tauhidi. Wanda suka aiko takardi na neman addu'o'i, dukkan damuwoyi da ke damun dukkan bayi, Allah muna tawassuli da wannan wata mai albarka da wannan ayyuka da muke a ciki, Allah ka biya kowa bukatarsa. Masu ciki na gida da na asibiti, Ubangiji Allah ka sauke su lafiya. Allah bawa da karanci na gazawar ba za mu iya ambaton dukkan damuwoyinmu ba, Allah ka fi mu sanin damuwoyinmu, Allah ka amsa wa kowa bukatarsa. Allah ka sa mu dace da alkhairan da ake dacewa cikin wannan wata mai alfarma. Mu cika da fatiha dukkan bukatunmu na alkhairi, Allah ya amsa mana. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله.